Ga wasu addu'o'i guda biyu wanda idan ka gamu da maƙiyinka ko kana gamuwa da maƙiyinka, maƙiyi wanda ya fito ba zato ba, ba zato ba, kana zaton wane maƙiyinka, a'a, wanda ka tabbatar maƙiyinka ne, baka kokwanto, kuma shi ma ya san maƙiyinka ne. To idan kun haɗu, abin da zaka dinga faɗa, more especially idan yana baka tsoro, in ka gan shi gabanka yana faɗuwa, ko kuma a'a, wani shugaba ne, mai gidanka ne misali a wurin aiki, irin wanda ake haɗa ku aka kai ka, yana kana ƙarƙashin sa, amma kuma baya son ka, yana maka barazana, yana maka baka tsoro. To musamman zaka je ka gan shi, zaka je ka ga wani dai da kake jin tsoro, kake firgici, zaka je ku gana. To irin wannan, to akwai addu'o'i guda biyu wanda zaka bayar, wanda zaka dinga ma kwarjini, billahi azim. Eh, mala'iku ne za su dinga firgita shi, suna razana shi. Eh, mala'iku ne za su dinga, zaka dinga yi mai kwarjini. Ai akwai mutanen da ba su son raini, ba su so a ƙasƙanta su. To in kana da masu barazana a ma'aikatar ku, akwai mutane da yawa wanda ba sa son ka, suna maka ƙalubale, to zo ka ji wannan abun, ka dinga yi, ka jarraba ka ga yadda za a ƙarke. Ko shi general manager na gurin, ko MD na gurin, manajan director, ko shi sai ka ga yadda zai dinga risina maka, yana sauya maka. Eh, rayuwa ai sai da haka. Eh, rayuwa sai da ka zama a shirye malam. Duk inda kake, ko ofishin shugaban ƙasa ka je, ka ji ka kyam, ba wani razani, ba wani firgici. Kuma duk wanda ya ganka ya ji cewa lallai ya ga tsayayye, ya ga miƙaƙƙe. Yawwa, in ma wani lalube ake da wani binciken taurarin ka da waye, mutum ya je kai ta bashi tsoro, ya kai wannan ku kiyaye shi, wannan ai kaza kaza kaza, saboda in ya ganka yana razana. To haka ake so, sai ka zauna lafiya a wannan duniya. Wannan duniyar tamu ta kicime sosai da sosai. A to, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ba'd. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ji tsoron shugaba, wani sarki, wani gwamna, wani minista, ka ji tsoronsa ko waninsa ma, ba su ɗin ba, ko ma waye yake baka tsoro, to abin da zaka dinga karanta, ka dinga karanta la ilaha illallah alhalimul karim, subhanallah rabbis samawati sab'i wa rabbil arshi, la ilaha illa anta azza jaruka wa jalla thana'uka. La ilaha illallah alhalimul karim, subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arshil azim, la ilaha illa anta azza jaruka wa jalla thana'uka. Sai ka karanta wannan, za mu rubuta ta a comment section Allah yadda. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, idan ka je za ku gana, ka kalle shi, abin da aka ce ya malika yawmiddini, a lura, ya malika, kakka ji cewa Fatiha ai maliki yawmiddini kake cewa, to nan ya canja, akwai yayi ta nida'i, ya malika yawmiddini iyyaka a'budu wa iyyaka asta'inu. Abin da zaka faɗa kenan wallahi. Maƙiyinka ne ko waye, ka kalle shi faɗa haka, amma ba wai faɗa zaka kuma da ƙarfi ya ji ba kana hirzi a kansa, a'a, a sirri zaka faɗa ba tare da ya ji ba. Ya malika yawmiddin iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in, shikenan kawai, ba abin da zai iya maka. Sai ka dinga mai kwarjini, wallahi ya dinga makyarkyata kenan. Eh, wannan Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, ya karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, ya ce a yaƙi manzon Allah ya faɗa, ana gamuwa da magauta ya faɗi wannan, ya ce wallahi sai da na ga abokan gaba, abokan yaƙi suna faɗuwa irin kamar farfaɗiya ɗin nan, sai mala'iku ne kawai suke ta bugar su ta gaba da baya. In dai ka tabbatar mutum maƙiyinka ne, bai masa haka, zaka ga yana makyarkyata, yana tsoron ka, yana haba haba da kai, yana lala. Sai dai in ka tafi ya ce shege matsiyaci ko me yau, sai dai ya faɗa haka, amma dai ba a gaban idonka ba. Eh, ya kuma dinga tsoron ka kenan. Malam, kar ka zauna ka zama lusari, sai an zo ya dawo da kai gida ka zo kana ta magana, kana ta wallahi da muna ina ma'aikata kaza da kaza kaza, amma wallahi sai da maƙiya suka bugo ni, yanzu bana guri kaza, bana guri kaza. To ai kai ka jawo.
Allah ya kiyaye mu, albarka Annabi, ya mana tsari daga dukkan sharri duniya da lahira. Ma'assalam.